إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazud Da'awa, wanda muke kira da masallacin Mamman Siraji, da yake wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 19 ga watan Shawwal, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 28 ga watan 4, 2024 miladiya, don ci gaba da karatun wannan littafi na mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, wallafar Shekul Islam Abul Abbas Ahmad bin Abdul Halim bin Abdulsalam bin Taimiyya Al-Harrani Al-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shi zai zama majalisi na 29 a cikin jerin karatutukan wannan littafi, wanda kafin mu ta yi hutun Ramadan muna cikin fasali da yake magana akan kalamul Kushairi fi risalatihi an i'tiqadi mashayikh sufiya, maganar al-Kushairi, Abul Qasim al-Kushairi, a cikin risalarsa Ar-Risalatul Kushairiyya, wanda ya rubuta game da aƙidun shehunan sufanci. Kenan fasalin yana bayani akan aqidatu sufiyya fil asma'i was sifat, aqidar sufanci ko sufaye a cikin al-asma was sifat, wanda shi al-Kushairi yana tare da aqidar ahlul kalam, mutakallim ne, aqidar sa aqida ce ta ahlul kalam. To kuma sai yake so ya jingina wannan aqidar tashi zuwa ga manya-manyan shehunan sufanci da suka gabata, wanda ya ambace su a cikin littafin, ya kawo sunayen shehunai wajen 80 da wani abu. Bayan wannan kuma sai ya biyo baya da bayanin aƙidunsu, kamar yadda za mu gani yana daga cikin gabar da za mu tashi a kanta a yau insha Allah, inda shi da kansa zai ce zai ambaci wani abu na aƙidunsu, inda ya ce: wa nahnu nazkuru fi hadha al-fasli jumalan min mutafarriqati kalamihim fi ma yata'allaqu bi masail al-usul. Kenan a cikin Kushairiyya sai ya ambaci wasu kalmomi kamar da ya faɗa, wanda yake da alaka da matsaloli na usuluddin, wanda su ne aƙida, kuma yake jingina wannan zuwa ga shehunan sufanci. To akan wannan Shekul Islam bai yarda ba, yake cewa abin da ya yi ko abin da yake son ya tabbatar ba haka abin yake ba. Ba duka sufaye ba ne suke da aƙida ta Ash'ariya da Kullabiya, ba dukkaninsu ba ne suke da aƙida ta ahlul kalam, musamman sufayen farko, musamman sufaye na farko farko, dukansu suna kan aƙidar Ahlus sunna ne, duk da ba za a rasa su da wasu abubuwa na kurakurai ba, amma galibin abin da suke kai aƙida ce na Ahlus sunna, kuma ba sa tare da aƙidar Asha'ira da Kullabiya, bal faɗa suke yi da ita, faɗa suke yi da wannan aƙidar. To shi yasa da muka koro bayanai da malam yayi na raddi akan shi abin al-Kushairi, ƙarshe sai ce: wal maqsudu huna, abin nufi dai a nan, annal mashayikh al ma'rufin, shehunai wanda suke sanannu, alladhina jama'a Shehu Abu Abdurrahman asma'ahum fi kitabi Tabaqati Sufiyya, wanda ash-Shehu Abu Abdurrahman ya tattara sunayensu a cikin littafi mai suna Tabaqatu Sufiya, wa jama'a akhbarahum wa aqwalahum, a ciki ya tattara labaransu da maganganunsu. Yace: da man qablahum min a'immati zuhad, ƙyale waɗanda suka zo kafin su na daga manya-manyan limamai yan zuhudu, min as-sahabati wat tabi'in.
Cikin sahabbai da tabi'ai, alladhi jama'a Abu Abdurrahman wa ghayruhum kalamahum fi kutubin ma'rufa, wanda shi Abu Abdurrahman ya tattara maganarsu a cikin littattafai wanda suke sanannu. Abdurrahman da waninsa cikin malamai suka tattara maganganunsu a cikin littattafai wanda suke sanannu. Wa humul ladhina yatadammanu akhbarahum kitabu zuhud, wanda wa'annan abubuwan da suka tattara su wa'annan malaman, to su ne abinda littafin az-zuhud na Imamu Ahmad yake kunshe da shi a cikinsa na labarai. Wa hum alladhina yatadammanu akhbarahum kitabu az-zuhud, littafin az-zuhud shine wato littafi ne wanda yake kunshe da labaransu. Littafin kuma na al-Imam Ahmad ne wa ghairihi, lil Imam Ahmad wa ghairihi, da wani littafi wanda aka yi, an rubuta littafin az-zuhud da yawa, ba Imam Ahmad ba ne kadai ya rubuta littafi mai suna az-zuhud. To lam yakunu ala mazhab al-kullabiyya al-ash'ariyya, duk abinda ya zo a cikin wa'annan littattafai, abinda wa'annan malamai suka tattara, irin su Abu Abdurrahman, irin su Imamu Ahmad a cikin az-zuhud da sauransu, ya nuna cewa wa'annan malamai, wato wanda al-Kushairi yake ƙoƙarin jingina musu wannan aqida ta asha'ira, ash'ariyya da kullabiyya, ba sa kan wannan aqidar. Yace iz law kanat kadhalik, domin inda haka abun yake, lama kana Abu Abdurrahman yal'anu al-kullabiyya, to da Abi Abdurrahman da bai kasance yana la'antar kullabiya ba, amma an samu la'antar su yake yi. Wanda inda a ce wa'annan manyan malaman akan wannan aqida suke, wanda shi ma yana goyon bayan su akan wannan aqidar, da ba zai la'ance su ba. To ci gaba da karatunmu, sai ce wa qala Shaykhul Islam al-Ansari, sai Shaykhul Islam al-Ansari shi kuma yace, Abu Ismail, wanda ya rasu a shekara ta 561, yace sami'tu Ahmad bin Hamza, naji Ahmad bin Hamza wa Aba Ali al-Haddad, da Abu Ali al-Haddad, ya kulani, su biyun suna cewa wajadna Abul Abbas Ahmad bin Muhammad an-Nahawandi, mun samu an-Nahawandi alal inkari ala ahli al-kalami, yana kan inkari game da, wato yana kan inkari akan ahlul kalam, maganganunsa da littattafansa yana yin inkari akan ahlul kalam, wa takfir al-ash'ariyya, yana kuma kafirta ash'ariyya, wanda suke kan aqidar ash'ariyya kafirta su yake. Wa dhakara izama sha'anihim, abana izama sha'anihi fil inkari ala Abil Fawaris al-Qarmasini, yace kuma ya ambaci girman sha'aninsa, girman sha'anin Nahawandi a wajen inkari, fil inkari, a wajen inkari ala Abil Fawaris, akan Abil Fawaris al-Qarmasini al-Muzaffar, an ce masa al-Qarmasini nisba zuwa ga wani gari mai suna Qarmasin wanda yana cikin Iraki, sai ake ce masa al-Qarmasini. To wani malamin sufanci ne, wato yana daga cikin malaman abin nan, wani malami ne na ahlul kalam, wani malami ne wanda yake yana daga cikin ahlul kalam. To shine Nahawandi yake masa inkari, kuma ya tsananta inkarin a kansa. Ya ce wa hajru ibnihi iyahu li harfin, da kuma ƙauracewar ɗansa, ya ambaci ƙauracewar ɗansa zuwa gare shi saboda wani harafi, li harfin wahidin, saboda wani harafi guda ɗaya da ya faɗa. Haka malam ya nakalto a nan, amma in ka koma littafin Suyuɗi ya koro wannan bayanin, amma shi can sai ce wa zakara hajru abin nan, wa hajara Abal Fawaris, wa hajara Abal Fawaris al-Qarmasini, ma'ana shi Annahawandi shine wanda ya kaurace wa Abul Fawaris al-Qarmasini saboda wannan kalma, harfi guda ɗaya, ba wai ɗansa ba. Amma haka ya zo a nan, wa hajar ibnihi, ƙauracewar ɗansa, iyahu, zuwa gare shi. Amma Suyuɗi sai ya kawo cewa a'a, shi a can sai ya nakalto shi da wa hajara Abal Fawarisi al-Qarmasini, ma'ana shi Annahawandi sai ya ƙauracewa Abal Fawaris Annahawandi li harfin wahidin, saboda harafi guda ɗaya wanda ya faɗa da ya saɓa wa aƙida.
Kuma kusan wannan magana ta Suyuɗi za ta fi miƙewa da abin da ake magana ana, tunda nan ana magana akan inkarin Nahawandi zuwa ga shi Alƙarmasini ɗin. Kenan mai kawo maganar ɗansa? Kenan ba maganar ɗansa ana. Qala Shaykhul Islam, Shaykhul Islam Abu Isma'il yace: sami'tu Ahmad bin Hamza yaqul, naji Ahmad bin Hamza yana cewa lamma ishtadda al-hijran bayna an-Nahawandi wa Abil Fawaris. Al-hijran, lokacin da ƙauracewa juna ya tsananta tsakanin Annahawandi da kuma Abul Fawaris. Shi Annahawandi yana faɗa da aqidar ahlul kalam, shi kuma Abul Fawaris yana ƙoƙarin kare ta. To da abin ya tsananta, sa'alu Aba Abdullahi, sa'alu Aba Abdullah ad-Dainawari, sai suka tambayi Aba Abdullah ad-Dainawari. Faƙala, sai ce musu: laqitu alfa shaykhin ala ma alaihin Nahawandi. Yace na haɗu da wato shehi 1000, shehi 1000 cikin shehunan da suke jingina kansu zuwa ga sufanci. Ce na haɗu da shehi 1000, amma suna tare da abin da Nahawandi yake kai. Ma'ana suna faɗa da me? Suna faɗa da aƙidar Ash'ariyya da Kullabiyya, ba sa tare da wannan aƙidar. Nan da Ibn Taymiyyah na kawo maka abin da yake nuna cewa waɗannan shehunan ba sa tare da wannan aƙida da Kushairi yake ƙoƙarin jingina musu. وقد ذكر الشيخ أبو عبد الرحمن السلمي، الشيخ أبو عبد الرحمن السلمي يا أنبتا في كتابه littafinsa، في كتابه ذم الكلام، littafinsa mai suna Zammil Kalam, ya rubuta shi kawai don yayi zargi ga ilmul kalam. To ya ambaci ma zakara aidan Shekul Islam Abu Ismail al-Ansari, ya ambaci irin abin da shi Shekul Islam Abu Ismail al-Ansari ya ambata, shi ma ya ambace shi a wannan littafin. Faqala, yace akhbarani ibn Ahmad, Ibn Ahmad ya bani wannan labarin. Yace haddathana Muhammad, qala haddathana Muhammad bin al-Husayn, yace Muhammad bin al-Husayn shi ya bashi labarin. Faqala, yace ra'aitu bi khatti Abi Amr ibn Matar, yace na gani da rubutun Abu Amr ibn Matar, ya kulu, yana cewa su'ila Ibn Khuzaima anil kalami fil asma'i was sifat. An tambayi babban malamin nan Ibn Khuzaima dangance da al-kalam, wato cusa ƙwaƙwalwa, cusa hankali da ra'ayi a cikin al'asma was sifat. Faƙala, sai ce bid'atun ibtada'uha, wannan biɗa ce da suka kirkire ta su ahlul kalam ɗin wanda suke goya musu baya cikin Asha'ira da Maturidiyya, ce biɗa ce da suka kirkire ta. Walam yakun a'immatul muslimina wa arbabul madhahibi wa a'immatud ɗin, yace bai kasance ba jagororin musulmi wa arbabul mazahib da kuma wato jagororin mazhabobin nan na addini da aka sani, wa a'immatud ɗin, da jagororin addini, mislu Malikin, irin su Imamu Malik, wa Sufyan ath-Thawri, wal Auza'i, wa Shafi'i, wa Ahmad, wa Ishaq ibn Rahuwiya, wa Yahya bin Yahya al-Laythi, wa ibn al-Mubarak, wa Muhammad bin Yahya, wa Abi Hanifa, wa Muhammad bin al-Hasan, wa Abi Yusuf. Yace duk wa'annan a'imma ne na addini, jagorori ne na musulmi, jagorori ne na mazahib, jagorori ne na addini, ba su kasance ya takallamu na fi dhalik, suna yin magana game da wannan ba, ba su kasance suna cusa hankali da tunani a cikin al'asma wa sifat ba. Wa yanhauna anil khawd fihi, bal ma hani suke yi game da kutsawa cikin wannan. Mutum ya kutsa kai cikin al'asma wa sifat yana ƙoƙarin tawili ko ta'tili ko wani abu irin wannan, ba su kasance suna yin wannan ba, bal hanawa suke yi game da kutsawa cikin wannan. Wa yadulluna ashabahum alal kitabi was sunna, suna kuma shiryar da almajiransu zuwa ga Alqur'ani da sunna. In sun tashi nuna wa almajiransu hanya, to suka nuna musu hanyar Alqur'ani da sunna ne, ba hanyar ilmul kalam ba. Yace fa iyyaka wal khawd fihi, ka shaidinka da kutsawa a cikin wannan ilimi, wan nazara fi kutubihim bihal, ko kuma yin nazari a cikin littafin su ta kowane hali, ka shaidinka. To kaga wannan ɗaya ne daga cikin su yake inkari akan wannan ilimin.
Wa qala Muhammad bin al-Husayn, al Muhammad bin al-Husayn wa huwa Abu Abdurrahman as-Sulami, wanda shine Abu Abdurrahman as-Sulami, yake cewa, ya ce sami'tu Ahmad bin Sa'id al-Ma'dani bi Marwa, ya ce na ji Ahmad bin Sa'id al-Amdani a Marwa yana cewa sami'tu Abubakar bin Bistam, na ji Abubakar bin Bistam yana cewa sa'altu Abubakar bin Sayyar, na tambayi Abubakar bin Sayyar anil khawd fil kalam, dangance da kutsa kai a cikin ilmul kalam. Yace fanahani anhu ashaddan nahyi, sai ya hane ni game da wannan mafi tsananin hani. Wa qala, sai ya ce alayka bil kitabi was sunna, ya ce ina umurtar ka da riƙo da alqur'ani da sunna. Wa ma kana alaihi sadrul awwal, da abin da wato mutanen farko suke kai, da sahabbai, tabi'ai da wanda suka biyo bayan su, kai riko da wannan, min as-sahabati wat tabi'in wa tabi'it tabi'in. As-sadr al-awwal nuna daga cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in, kai riko da wannan. Fa inni ra'aytu al-muslimina fi aqtari al-ardi, ya ce ni na ga musulmi a sashannin ƙasa, a sassan ƙasa daban-daban, yanhauna an dhalika wa yunkirunahu, suna hani game da ilmul kalam kuma suna inkarinsa. Wa ya'muruna bil kitabi was sunna, suna yin umarni game da riƙo da alqur'ani da sunna. Domin kutsa kai cikin wannan ilmul kalam din shi ya rikita duniya. Da mutane al'umma ɗaya ce, ana kan aƙida ɗaya, hankali kwance, sai da aka samu wa'annan ahlul kalam sun kutso kai cikin musulmi, lokacin da aka fara samun rikici ta ɓangaren abin da ya shafi aƙida. Da rikicin da ake da shi ɓangaren jagoranci ne, shugabanci da sauransu. Amma daga wannan lokacin da aka fara tarjama littattafan falsafa zuwa larabci, to lokacin ne abubuwan suka rikice. Yace qala Shaykhul Islam Abu Isma'il al-Ansari, Shaykhul Islam Abu Isma'il al-Ansari ya sa lamba, ya ce huwa al-Harawi al-Ansari Abu Isma'il Abdullah bin Abi Atiya, ya ce wato sunansa kenan, wanda ya rasu a shekara ta 561. Yake cewa akhbarana Ahmad bin Muhammad bin al-Abbas bin Isma'il al-Maqri, ya ce akhbarana Muhammad bin Abdullah bin al-Bay wa huwa al-Hafiz al-Hakim, shine al-Hafiz al-Hakim Muhammad bin Abdullah bin al-Bay, ya rasu a shekara ta 405. Yace sami'tu Aba Sa'id, na ji Abu Sa'id Abdurrahman bin Muhammad al-Muqri, shi kuma ya ce sami'tu Abubakar Muhammad bin Isma'il bin Khuzaima, yaji Abubakar Muhammad bin Isma'il bin Khuzaima ya kulu, yana cewa, Ibn Khuzaima ya rasu a shekara ta 311. Ke na ji Ibn Khuzaima yana cewa man nazara fi kutubi al-musannafa, duk wanda ya nazari a cikin littattafai na wanda suke an wallafa su fil ilmi, an wallafa su a cikin sha'ani na ilimi, zahara lahu wa abana bi anna al-kullabiyya la'anahumullah kadhabatun fi ma yahkuna anni, to zai bayyana a gare shi cewa kullabiyya, ce Allah ya la'ance su, kadhabatun, maƙaryata ne, fi ma yahkuna anni, cikin abin da suke hakaituwa daga gare ni. Tun yana raye suka fara masa ƙarya, suka fara cewa ai Ibn Khuzaima ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, aqidar sa kaza ne, suke ta jingina masa wannan aqida tasu. To Allah ya sa yana raye, to shi da yake ƙaryata su, ya ce in kana son ka san aqida ta, ka je ka karanta littattafai na wanda na wallafa a bangarori, fannoni na ilimi daban-daban. Duk wanda ya hakan, ya ce to zai bayyana a gare shi cewa kullabiya ƙarya suke yi cikin abin da suka jingina mu, mimma huwa khilafu asli wa dini, abin da suka jingina masa ɗin nan, ya ce kuma yana daga abin da yake sabanin asalinsa da addininsa. Sun faɗi abin da yake ya saba wa asalin da yake kai na aƙida da kuma addini, sun jingina masa abin da yake ƙarya. Yace qad Arafa ahlul mashriqi wal maghribi, mutanen gabas da yamma sun sani, annahu lam yusannif ahadun fi tauhidi wa fi usulil ilmi misla tasnifi, ba a samu wani ba wanda ya wallafa a cikin tauhidi da kuma usuluddin, Yayi wallafe wallafe kamar yanda na yi. Ana yana nufin a lokacin yafi kowa wallafe wallafe. Falhaki anni khilafa ma fi kutubi al-musannafa allati humilat ila al-afaq sharqan wa gharban kadhabatun fasaqa. Yace mai hakaitowa daga gare ni sabanin abin da yake cikin littattafai na wanda aka wallafa aka buga, allati humilat ila al-afaq, wanda aka ɗauke su aka shiga da su sassan duniya, sharqan wa gharban, gabas da yamma, to kadhabatun fasaqa. To wanda ya hakaito sabanin abin da yake cikin wannan littattafai nawa, to makaryata ne, fasikai ne. In ana san a san aqidar mutum, littattafan shi wanda ya rubuta da hannun shi za a karanta, wanda shi yake nuna maka soki burutsun yan bid'a da suke ɗauko wasu littattafai da aka wallafa akan Ibn Taymiyyah ko almajiransa, ko kuma wasu da suke son shi suka yi wasu rubuce-rubuce a kansa, wanda a wasu gurere aka samu sun yi guluwi ko kuma sun faɗi wasu kalmomi masu ihtimari wanda kana iya ɗora su akan wata ma'ana mara kyau, ko kuma sun faɗi kuma sun yi guluwi a wajen yaban shi da nuna ƙaunar shi, sai su ɗauko su riƙa jingina wa Ibn Taymiyyah wannan kamar shi ya faɗa, alhali bai ma san an faɗa ba, sai bayan mutuwarsa ne aka yi wannan rubuce-rubucen. Duk ɗan bidiya idan yana so ya soki Ibn Taymiyyah, ba zai soke shi da abin da shi ya faɗa a rubuce a littafinsa ba, sai dai ɗauko abin da wani ya faɗa a kansa, ko na zargi ko na yabon da ya wuce gona da iri. Wanda wannan abin da yake faruwa akan kowa, saboda tsananin ƙauna sai mutum ya faɗi wasu maganganu akan mutum har su wuce iyaka. To kaga wannan bai kamata a zargi wanda aka yaba ɗin ba da wannan, ba shi za a zarga ba, wanda ya yaban za a zarga. Sai fa idan kana da yaƙinin cewa ya ji yaban bai hana ba, to a lokacin ne zaka zarge shi, ce ya ji an yi a gabansa bai hana yaban ba, ko an faɗi wani abu na guluwi a kansa ya ji bai hana ba, to wannan kana iya zargin shi akan wannan. Amma wanda bayan ya mutu ne aka yi wannan rubuce-rubucen da wannan waƙe-waƙen, to wannan ba zai ka ɗauko wannan ka ce da shi za ka yi hujja ga ahli sunna cewa Ibn Taymiyyah kaza ne, Ibn Taymiyyah kaza ne. To amma da yake ba su da hujja, shi yasa suke nemo irin wannan wanda suke amfani da shi domin su soki Ibn Taymiyyah. To kaga nan Ibn Khuzaima yake cewa duk wanda yake son ya san aqidarsa, a ina zai neme ta? A cikin littattafansa, ba a cikin abin da wasu suka faɗa game da shi ba. Wa qala Shaykhul Islam Abu Isma'il ya ce, wa akhbarani Ahmad bin Hamza, Ahmad bin Hamza ya bani labari ya ce, haddathana Muhammad bin al-Hasan wa huwa Abu Abdurrahman as-Sulami yaqulu, yake cewa yana cewa balagani anna ba'da ashabi Abi Ali al-Jawzani sa'alahu kayfa at-tariqu ila Allah. Yace labari ya same ni cewa wani daga cikin almajiran Abu Ali al-Jawzani ya tambayi Abu Ali kaifa at-tariqu ila Allah, yaya mutum zai kama hanya zuwa ga Allah, ana yaya hanya zuwa ga Allah take, mutumin da yake son ya kama hanya yayi suluki ya kama hanya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, to ya zai yi? Qala, sai ya ce Abu Ali al-Jawzani sai ya ce masa asahhu turuqi wa a'mariha wa adiha an shubahi ittiba'ul kitabi was sunnah qawlan wa fi'lan wa aqdan wa niyya. Yace mafi ingancin hanyoyi, wa a'mariha, hanya wadda take mafi rayuwa, wadda ita ce hanya wadda take mafi wata rayayyar hanya wadda take raya wanda ya bita, wa abadiha min ash-shubahi, wadda take ita ce mafi nesa da shubuhohi, shine ittiba'ul kitabi was sunna, bin alqur'ani da sunna, qawlan wa fi'lan, a magance a aikace, wa aqdan wa niyya, a kudurce a niyyance. Li'anna Allah ta'ala yaqulu, saboda Allah ta'ala yana cewa wa in tuti'uhu tahtadu, idan har kuka bi shi, ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku shiryu. Suratul Nur aya ta 54. Fasa'alahu kaifa tariqu ittiba'is sunnah, to sai ya tambaye shi, to yaya hanyar bin sunna take? Ina son in bi sunna, wace hanya zan bi? Yaya hanyar da zan bi sunna take? Qala, sai ya ce bi mujanabatil bidai, zaka bi sunna ne ta hanyar kaurace wa bid'o'i.
Ba a haɗa, ba a cakuɗa biɗa da sunna. Kana biɗa kana sunna. Za ka bi hanyar sunna ne idan ka ƙauracewa albida, idan ka ƙauracewa bid'o'i. Ƙauracewa bid'o'i shine bin sunna. Mun gane wannan? Wattiba'i majtama alaihi sadrul awwal, da kuma bin abin da al'umman farko suka kasance a kansa, min ulama islam wa ahlihi, na malaman musulunci da ma'abuta musulunci, yan mazan jiya, sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, abinda suka haɗu a kai, abinda suka haɗu a kai, to bin sa shine bin sunna. Wattaba'udi an majalisil kalami wa ahlihi, da kuma yin nesa da majalisan ahlul kalam, yin nesa da majalisan alkalam inda ake karantar da ilmul kalam, wa ahlihi, da yin nesa da yan ilmul kalam su kansu da kansu, wanda suke da wannan aƙida ta ilmul kalam, asha'ira kenan da maturidiyya da sauransu, mutum yayi nesa da su, wannan shine bin sunna. Amma kusantar su da haɗa alaƙa da su da haɗa majalisi da su, to wannan zai gurɓata wa mutum hanyarsa da zai bi sunna, hanyarsa ta bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa luzumi tariqati al-iqtida'i wal ittiba, da kuma lazimtar hanyar koyi da biyayya, ya lazimci hanyar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma biyayya ga manzon Allah. Yace bidhalika umira an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, da wannan aka umarci annabi, bi qawlihi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, summa auhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Sannan sai muka yi wahayi zuwa gare ka cewa ka bi, wato ka bi addinin Annabi Ibrahim hanifan, mai karkatowa zuwa ga gaskiya, mai karkata zuwa ga tauhidi, wanda yake baro bata zuwa ga hanyar kirki. Suratul Nahl aya ta 123. To wannan shine maganar da wannan malami ya gaya wannan almajiri nashi lokacin da ya masa tambaya. To kaga ashe cikin abin da ya nuna masa, ya nuna masa bin sunna shine bin tafarkin magabata da kuma ƙauracewa hanyar ahlul kalam, al-asha'ira wal maturidiyya, mu'tazila, jahamiyya, shi'a. Su kansu shi'a aqidan su ta mu'tazila ce. Ka riƙe wannan ka'idar, duk dan shi'a mu'tazili ne. An gane ko? Duk dan shi'a mu'tazili ne. Ana samun mu'tazili wanda ba dan shi'a ba, amma duk dan shi'a to mu'tazili ne kawai. Duk dan shi'a aqidansa ta mu'tazila ce. Wannan ka'idar kawai ka riƙe ta, duk inda kaga dan shi'a to aqidansa ta mu'tazila ce. To kaga su ma mu'tazila kuma ahlul kalam ne, suna tare da wannan aqida ta ilmul kalam. To kauracewa wa'annan gaba ɗaya shine bin sunna. Summa qala shaykhul islam, sannan sai shaykhul islam ya faɗa, shi Abu Isma'il din, yace akhbarani Tibb bin Ahmad. Tibb bin Ahmad ya bani labari, yace haddathana Muhammad bin al-Husayn, yace Muhammad bin al-Husayn ya ba mu labari, wa huwa Abu Abdurrahman, wanda shine Abu Abdurrahman. Yace sami'tu Ababakar Muhammad bin Abdullah bin Shazan ar-Razi, ce naji wato abin nan Muhammad bin Abdullah bin Shazan ar-Razi yana cewa sami'tu Aba Ja'far al-Farghani, naji Abu Ja'far al-Farghani yana cewa sami'tu al-Junayd bin Muhammad yaqulu, naji al-Junayd bin Muhammad, ɗaya daga cikin manyan manyan sufaye, yana cewa aqallu ma fil kalami suqutu haibati ar-rabbi min al-qalbi, wal qalbu idza ariya min al-haibati min Allah ariya min al-iman. Yace mafi kankanta, mafi kankanta, kankantar abin da zaka samu a cikin ilmul kalam idan ka kutsa kai a ciki, suqutu haibatir rabbi min alqalbi, haibar Ubangiji da kwarjininsa da girman Allah da darajarsa ne zai faɗi daga idanka, zai faɗi daga zuciyarka. Duk wanda ya kutsa ilmul kalam to zai daina ganin girman Allah, zai daina ganin girman Allah. Yace wal qalbu, shi kuma zuciya, idza uriya, idza ariya min al haiba, idan ya tubu min al haibati min Allah, daga ganin girman Allah, ariya min al iman, to zai tubu daga imani. Daman imani yana ginuwa ne akan ganin girman Allah. Yadda kake ganin girman Allah, to haka kuma zaka yi imani da shi, ka gaskata shi. Shi yasa kake ganin duk wanda yake kan aqidar Ash'ariyya, sufaye da suka bi ash'ariyanci daga baya. Dan sufaye na yanzu akan asha'ira ne, su da kansu fitowa suke suna alfahari da wannan. Amma waɗanda Ibn Taymiyyah yake karewa su ne sufaye na farko. Amma daga baya sai aka samu gulatu sufiya wanda suka rikide, babu abin da ba su tattaro ba a cikin aƙidar tasu. Shi yasa ake bambancewa a ce gulatu sufiya, dan karkace as-sufiya kai kuɗin goro, sai zama yin hakan baka yi adalci ba. In ka ce sufaye kaza kaza suke yi, ka ɗauko wata gurɓatacciyar aƙida irin wannan ka jingina musu, to wannan sai ya zama mutum yayi kuskure, ba a jama'u. Amma in ka ce gulatu sufiya, yanzu ka yi taksisi kenan, ka khassace al-gulat wanda suka zurfafa suka wuce gona da iri. To gulatu sufiya na yanzu, dan duk wani sufi a yanzu galibi akan irin wannan aqida suke. Dan a samu ɗaiɗaiku wanda har yanzu suna tare da irin wancan sufancin na farko, amma ba su da yawa, ba su da yawa. To shi yasa kake ganin wanda suke kan irin wannan aqida ta sufanci ba sa ganin girman Allah. Ka saurari waƙe-waƙen su, mutum yana baba uban Allah in yasi wa baba uban Allah, wato Shehu Ibrahim kenan, shine uban Allah. Ko ya zo yana lam yalid wa lam yalada, kaga Shehu Burhama a cikin waƙe-waƙen su. Haka in kana karanta littattafan su zaka ga suna faɗar abubuwa na abin nan na nuna rashin ladabi da girmamawa ga Allah, cewa mala'ika ya ƙwace, wato wani shehi ya ƙwace jikar rai a hannun mala'ikan mutuwa, ya zazzage kowa ya tashi. Mala'ika ya je kai ƙara wajen Allah, wai Allah ya ce masa shi ina shi ina ja da wannan shehi. A gwada rena Allah ne. To zaka gani a cikin kalmominsu da rubuce-rubucensu Allah ba da wani kima a wajensu. Sai kaga sun fi girmama manzan Allah fiye da yadda suke girmama Allah, kuma sun fi girmama shehunansu fiye da yadda suke girmama manzan Allah. Mun gane wannan? Da haka in ka taɓa Allah ba su damu ba, amma idan aka yi magana akan manzan Allah aka faɗi abin da ma yake haƙƙinsa ne, ko kuma suka yi wani abin da yake wuce gona da iri ne a haƙƙin manzan Allah, aka ce ku dawo wannan matsayi da kuka ba wa manzan Allah matsayin Allah ne, za su yi ta faɗa da kai akan wannan. Ka tauye haƙƙin manzan Allah, ba ka san manzan Allah, ka zubar da darajar manzan Allah. Su kuma ba su damu ba, sun zubar da darajar Allah. Domin idan ka kai wani kowane ne matsayin Allah mai kai, to ka kaskanta Allah ne. Da haka su ba su damu da a kaskanta matsayin Allah ba, dan an ba wani matsayin Allah su ba damuwarsu ba ne. Su da kansu ma suke cewa da Allah da manzansa duka abu ɗaya ne, Allah da annabi duka abu ɗaya ne, ba bambanci. To kaga wannan cin mutuncin Allah ne, saboda ba sa ganin girman Allah, saboda kutsawa cikin ilmul kalam ɗin nan da suka faɗa. Wannan magana ta Junaidu haka take har abada. Duk wanda ya kutsa kai cikin ilmul kalam, aqidar asha'iran nan, maturidiyya da sauransu, baya ganin girman Allah. Dan shi gane yake Allah ma ba kaman ba ma komai ba ne, shi kawai ma ƙarshen sa ba gane yake babu Allah. Haka ma aqidar in ka bi ta tiryan tiryan inda za ta kai ka shine ba Allah, ƙarshen inda za ta kai ka kenan. Ko kuma a ce komai Allah ne, ko a ce a Allah da halittunsa sun haɗe sun zama abu ɗaya, ɗan ittihadi, sun haɗe da Allah da halittunsa sun haɗe sun zama abu ɗaya, ko a ce komai Allah ne, ko a ce ba Allah ma gaba ɗaya. Ƙarshen aƙidar ahlul kalam inda za ta take kenan, ba ta da wata, ba ta da burki, ba inda za ta yi burki in ba nan ba. A kai matakin ba Allah gaba ɗaya. Duk wani maganar cewa komai ma Allah ne, ko kuma ana haɗewa da halitta a zama Allah, duk wannan ba a kai ƙarshe ba ne, har yanzu ana kan hanya ne. Amma Sidratul muntaha shine a kai matakin ba Allah. Shi yasa zaka ji an ce baya ciki baya waje, ba akwai ba ne ba babu ba ne, baya sama baya ƙasa, ba fari ba ne ba baki ba ne, ba kaza ba ne, ba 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 ba. Ibn Taymiyyah ce in kana son kai ta'arifin babu, sai kai wannan bayanin, ka gama ta'arifin babu. Duk wanda yake da wannan aqidar shi kawai gane yake Allah ma babu shi. To wanda ita ce gurbatacciyar aqidar su. Duk wanda ya hau wannan aqida ta ahlul kalam to bai ganin girman Allah, bal ma zai fi ganin girman manzon Allah fiye da Allah ƙarshen, kuma sannan zai fi ganin girman shehunansa fiye da manzon Allah. Haka yake, ya gabatar da shehunansa akan manzon Allah, ya gabatar da manzon Allah akan Allah, kuma ya fi ganin girman manzon Allah fiye da Allah, kuma ya fi ganin girman shehunansa fiye da yadda yake ganin girman manzon Allah.
Ka'idar kenan. Mala ya ce qala Abul Qasim, yanzu zai ɗauko wata magana. Yace qala Abul Qasim, Abul Qasim al-Qushairi ya ce wa nahnu nazkuru fi hadha al-fasl jumalan min mutafarriqati kalamihim. Yace a cikin wannan fasalin za mu ɗauko wasu jumloli na maganganunsu da suka yi daban-daban a rarrabe a gurere daban-daban. Yace za mu tattaro wa'annan maganganun mu ambace su fi ma ya ta'allaqu bi masailil usul, a cikin abin da yake da alaka da mas'aloli na usul. Usul shine wato aqida kenan. Summa nujarridu ala abinna, nujarridu ala tartibi ba'd abinna, ala tartibi ba'daha, ala tartibi ba'daha. Sannan bayan wannan summa nuharriru ala tartibi ba'daha. Sannan bayan mun koro, sannan sai mu yi tahariri wajen tartibi, wajen jero maganganun daki daki daki, wato murattabo su daki daki. Abinda za mu rattabo din shine ma yashtamilu ala ma yuhtaju ilayhi fil i'tiqad, shine abin da yake kunshe da abin da ake buƙatuwa zuwa gare shi a cikin aqida, ala wajhil ijaz, ya ce kuma ta fuskar takaitawa, ma'ana zai kawo abin a taƙaice. To wannan aikin da zai yi shi da ya tattaro maganganunsu, a cikin maganganun sai ya ɗauko maganganun suke da alaƙa da aƙida, sai ya rattaba su daki daki, ya kawo wannan, ya kawo wannan, tare da takaitawa. Abin da yake nan a cikin littafin nashi. Sai ya ce sami'tu Sheikh Aba Abdurrahman As-Sulami yaqulu, na ji shehin nan Abu Abdurrahman As-Sulami yana cewa sami'tu Abdullah bin Musa As-Sulami yaqulu, na ji Abdullah bin Musa yana cewa sami'tu Shibli, na ji Ash-Shibli yaqulu. Ash-Shibli alkunyarsa Abubakar, sunansa Dalf bin Juhdur, wanda yana ɗaya daga cikin a'imma na sufiya, yana ɗaya daga cikin jagororin sufanci, wanda ya koyi fiqihu akan mazhabin Imamu Malik, dan Malikiya ne. Sannan almajirin Junaidu ne wannan, Junaidu wanda muka sani, ya mutu a shekara ta 334, shi Ash-Shibli. To Abdullahi bin Musa Ash-Shibli yake cewa, Abdullahi bin Musa As-Sulami yake cewa na ji Ash-Shibli ya kulu, yana cewa jalla al-wahidul ma'ruf qabla al-hududi wa qabla al-hurufi. Yace jalla ya girmama, al-wahidu ɗaya ɗayan nan, al-ma'ruf wanda yake sananne, qabla al-hududi kafin iyakoki, wa qabla al-hurufi kafin harufa. Shi ɗaya ɗaya ne, makaɗaici ne kafin a samu iyakoki, a iyakance wannan kaza ne, wannan kaza ne, sannan kuma kafin a sabar da harufa. Jallal alwahidul ma'rufu qabla al-hududi wa qabla al-huruf, sananne ne shi kafin a samar da iyakoki, kafin a samar da harufa. Qala, da Kushairi ya kawo wannan maganar ta Ashibli, sai ya fassara ta, ya ce wa haza sarihun min ash-Shibli, wannan kaga a fili yake daga wannan malamin Shibli radiyallahu anhu, anna al-qadima la hadda li zatihi, cewa Allah zatinsa baya da iyaka, hurufa wato wala hurufa kalamuhu, sannan maganansa ba harufa ba ne, maganansa ba harufa ba ne. Abinda ahlul kalam suke cewa kenan, abin da asha'ira suke cewa kenan, maganan Allah wani wasfun ne qa'imun bi nafsihi, wani wata sifa ce da take tsaye a ransa. Mala'ika kawai zai kalli Allah ne sai ya gano me yake nufi sai ya gaya mana, amma shi Allah baya magana da harafi, baya magana da sauti, haka suke cewa. Yace to kaga wannan magana ta Shibli, wanda ɗaya ne daga cikin a'imma na sufanci, wanda nace muku ya rasu a shekara ta 334, ya ce kaga a fili take tana nuna cewa Allah haddinsa baya da iyaka, abin da zatinsa baya da iyaka, sannan kuma maganansa ba da harafi yake yin ta ba. Qultu, Ibn Taymiyya ya ce hazal kalam, wannan magana ta Kushairi, fihi istidrakun min wujuh, akwai martani da za mu bayar masa, za mu yi masa istidraki ta fuskoki da yawa. Ahaduha, fuska ta farko, anna alladhi qala, shi wannan da ya ce innahu ta'ala ma'rufun qabla al-hudud wa qabla al-huruf, shi Allah ta'ala sananne ne kafin iyakoki, kafin harufa. Yace lam yurid anna al-khalqa arafuhu qabla dhalik, ba wai yana nufin halittu sun san shi kafin wannan ba.
Baya nufin halittu sun san Allah kafin iyakoki, kafin harufa, ba haka yake nufi ba. Yace fa inna qabla al-khalqi lam yakun khalqun ya'rifunahu, domin shi Allah kafin yayi halitta to babu halittar ma balantana su san shi, ba halittar balantana su san shi. Wa inna ma arada annahu urifa annahu kana qabla al-hududi wa qabla al-huruf. Yace wa inna ma arada, abin da yake nufi, annahu urifa, shi Allah an san shi, annahu kana, cewa shi Allah ya kasance, qabla al-hududi, kafin iyakoki, wa qabla al-hurufi, kafin harufa. Mu yanzu mun san da haka, an gane? Mu a yanzu mun san da cewa Allah ya kasance kafin iyakoki, kafin harufa. Iyakoki shine halitta. Wannan halitta tana da iyaka da wannan, kai iyakar ka ga ka, wannan shi ma ga iyakarsa. Zaka iyakance wannan mutum ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Kowanne yana da ta'arifinsa, yana da iyakarsa. To kafin Allah ya halitta, Allah ya kasance ko bai kasance ba? Ya kasance kafin ya yi halitta, ya kasance kafin harufa. An gane ko? Ya kasance kafin harufa. Yace abin da yake nufi kenan wa qabla al-huruf. Yace fa zarfu, wannan zarfu din, wa huwa qabla, wanda ya kawo zarfu na qabla, inda hu ta'ala ma'rufun qabla al-hudud. Wannan zarfu din muta'alliqun ne bid damir fi ma'ruf, yana da alaka ne, yana alakantuwa ne da damirin da yake cikin ma'rufun. Shi Allah sananne ne, akwai damiri ma'ruf ne, damirin wato abin nan akwai damiri, shi Allah sananne ne, an san shi. To waye san shi? Bai bayyana ba, bai ce halitta ba, bai ce halitta ba, dan ka ce a halitta sun san shi. Da haka zarf din yana da alaka ne da damirin da yake cikin kalmar ma'ruf, la bi nafsil ma'rifa. Ba zarf din ba wai yana da alaka da asalin ita ma'rifa din ba ne. Yace Allahumma saifa illa an yurida annahu ya'rifu nafsahu qabla al-hudud, sai fa idan yana nufin shi Allah ya san kansa kafin iyakoki wa qabla al-huruf, wannan babu matsala. Shi Allah ya san kansa da kansa, sai zama ma'rufun ladaihi. Shi Allah sananne ne a wajensa, ya san kansa qabla al-hudud, kafin ya samar da iyakoki na halitta, wa qabla al-huruf, kafin ya samar da harufa. Fa yakunu huwa al-arifu wa huwa al-ma'ruf, sai zama Allah shine masanin kuma shine abun sanin. Kun gane? Wa haza ma'ana sahihun. To in wannan yake nufi, kaga wannan ma'ana ce mai kyau, yahtamiluhu al-kalam, magana tana iya kunsarta. Wal maqsudu, abin nufi dai, annahu kana qabla zalika, ya kasance kafa ya Allah ya kasance kafin wannan abin da ya ambata din. Allah ya kasance kafin iyakoki na halitta, kafin harufa. Yace wa ma'lumun anna lam lit-ta'rif, abu ne sananne ita lamun takan zo ne lit-ta'rif, lamun takan zo lit-ta'rif, kuma ya kawo ta'rifi a ciki, al-hudud, al-huruf. To fa idza kana qabla al-hudud wa qabla al-huruf, idan Allah ya kasance gabanin iyakoki, ya kasance gabanin haruffa, fa inna ma arada al-hudud al-ma'rufa lana, to yana nufin iyakoki da suke sanannu a wajenmu, to Allah ya san su kafin ya samar da su. Wal huruf al-ma'rufa lana, da haruffan da suke sanannu a wajenmu, Allah ya san su kafin ya samar da su. Wa hiya ma kana huwa qablaha, shine abin da ya kasance kafin su, abin da shi Allah ya kasance kafin su, domin halitta ne kuma Allah ya kasance kafin halittarsa. An gane? Wa tilka malil makhluq min al hudud wal huruf, wannan shi da abin da halitta yake da shi na iyakoki da haruffa. Wala raiba, ko shakka babu, anna Allah ta'ala kana qabla hududil makhluqat, Allah ya kasance kafin iyakokin halittu, wa qabla aswatil ibad, kuma ya kasance kafin samuwar saututtukan bayi, wa midadihim, kuma ya kasance kafin yawansu, kafin wato yawan bayi, kafin ya halicci bayin su yawaita, Allah ya kasance kafin wannan. Fa amma an yakuna hadha yaqtadi, amma ka fassara shi cewa wannan yana nufin ko yana hukunta anna Allah lam yatakallam bi harf, kenan Allah bai yi magana da harafi ba, dan ya kasance kafin harafi, bai yi magana da harafi ba. Aw laysa lahu haqiqatun fi zatihi, ko kuma shi Allah ba ya da wata haƙiƙa a zatinsa da zaka ce yana da kaza, yana da kaza, ka sifata shi da sifofi. Ba ya da wata haƙiƙa a zatinsa ya tamayyazu biha an makhluqatihi, da zai bambanta da ita daga halittunsa. In wannan ake nufi, ko wannan idan mutum ya ce wannan Shibili yake nufi, falaisa hadha al-kalamu sarihan fihi. To wannan abin da mutum ya faɗa babu shi a sarari a cikin maganan Shibli, kamar yadda shi Kushairi ya ce sarihun mina Shibli. Kaga shi Kushairi ya ce sarihun, a sarari abin yake daga Shibli, kaza kaza kaza. Ibnu Taymiyyah to in wannan mutum yake nufi, to wannan ba sarihi ba ne a maganan Shibli, ba sarihi ba ne. Iz law arada dhalik, domin inda hakan Shibli yake nufi, laqala, da cewa zai yi almunazzihu anil hududi wal huruf, Allah tsarkakakke ne daga iyakoki da haruffa. Allah ya tsarkaka, abin tsarkakewa ne, ko ya tsarkake kansa daga iyakoki da haruffa. Walam yaqul, da ba zai ce qabla al hududi wal huruf ba, ba haka zai ce ba. Laka ya ce fa inna ma kana ar-rabbu qablahu, ya ce tabbas abin da Ubangiji ya kasance kafin sa, fa huwa sifatul makhluq, wannan abin shine sifa ta halitta. Allah ya kasance tun kafin sifofin halitta, tun kafin ya halicci halittar. To duk abin da Allah ya kasance kafin sa, to wannan abun sifa ce ta halitta, ba sifa bace tashi shi Allah. Duk abin da Allah ya kasance kafin sa sifa ce ta halitta. Wa amma ma yunazzahu ar-rabbu anhu, amma abin da ake tsarkake Allah daga gare shi, ko abin da Allah yake tsarkake kansa daga gare shi, fa huwa mumtani'un, wannan abun hananne ne a haƙƙin Allah. Laisa huwa sifatun lahu, wannan abun ba zai zama sifa ga shi Allah ba. Duk abin da Allah ya tsarkake kansa daga gare shi, inda Allah cewa yayi, inda shi malamin cewa almunazzihu anil hududi wal huruf, to kaga nan an samu tanzihi, to wannan abun ba zai yi ba ya zama sifa gare shi. Wa amma ma yunazzihu ar-rabbu anhu, ko ma yunazzahu ar-rabbu anhu, abin da ake tsarkake Ubangiji daga gare shi, fa huwa mumtani'un, wannan abu ne hananne. Laysa huwa sifatun lahu, wannan ba shine sifa ga Allah ba. Wala huwa aidan bi ainihi sifatun lil makhluq, sannan wannan abin da kansa da kansa ba zai zamo shine sifa ta halitta ba. Wannan abin da ake tsarkake Allah daga gare shi, to wannan abin da Allah ya tsarkake halitta daga gare shi ba zai zamo shine sifar halittar ba. Wa in kana al makhluq qad yusafu bi nadhirihi, duk da shi kansa halittar za a iya sifata shi da kwatankwacinsa, za a iya sifata shi da kwatankwacinsa. Allah ya tsarkake kansa daga mantuwa, to mantuwar da Allah ya tsarkake kansa da ita ba ita ce sifar halittar ba, amma ana sifata halittar da sifar mantuwa. Kaga ya zama naziru ma nazzaha Allahu anhu nafsahu. An gane wannan? Ya zama nazir din abin da Allah ya tsaftace kansa daga gare shi. Daka abin da Allah ya tsarkake kansa daga gare shi ba shine zai zama sifar halitta ba, duk da ana iya sifata halitta da nazir ɗinsa makamancin wannan. An gane ko? Don kai halitta wato ya yi girma ƙwarai a ce abin da Allah ya tsarkake kansa daga gare shi sifar ka ne, ya yi maka sifar, ya yi maka abin, ya yi maka girma. An gane ko? Abin ya yi maka girma. Zan dan ba da misali da a gane, misali ne wannan. Kamar kai da a samu wani katon mutum irin wanda yan za a yi masa kwamfule sai an samu wajen yadi 5. An gane? To sai ya tuɓe wandonsa misali, ya ce baya da buƙatar wannan wandon. To kai da metar 1 ne yake maka wando, za ka ɗauko wannan wandon ka ce ka sa shi? Amma kana sa wando ko baka sa? Kana sa wando. Kun gane ma'ana? Kenan ana abin da Allah ya tsarkake kan shi daga gare shi ba shine asalin sifar halitta ba, duk da shi ma halittar ana iya sifata shi da makamancin wannan. Shi da abin da Ibn Taymiyyah yake nufi. Wannan fuska ta farko kenan. Da haka maganar Kushairi da ya ce sarihun a cikin maganar Shibli, wannan ba haka ba ne. Wannan ta fuskan farko kenan. Alwajhu Thani, fuska na biyu, anna al-kalam al-mujlama mujmala min kalamihim, ya ce magana wadda za ta zo a matsayin dunkulalliya daga cikin maganganun wa'annan shehunan, yuhmalu ala ma yunasibu sa'ira kalamihim, to akan dora ta ne akan abin da ya dace da sauran maganganunsu. An gane? Magana tana da ihtimali, tana iya ɗaukar wata ma'ana, to amma ba za ka ba ta ma'anar da ka ga dama ba ko da ranka yake so, sai ka nemi sauran maganganunsu da suka faɗa, sai ka kalli maganganun nasu ina suka karkata, to ta nan ɓangaren za ka ɗora wannan maganar tasu. Ana gane maganar malami daga irin wannan salon. Idan malami ya faɗi wata magana a wani guri wadda ake ganin maganar Akwai matsala a cikinta. To za a bibiyi sauran maganganunsa ne. Idan an ga sauran maganganunsa a ko'ina sun saba ma wannan magana, to za a iya gane ko nan yayi su da baka ne ko ba wannan yake ne. Musamman magana in tana da ihtimalat, to ba za ka dora ta ba akan wani ihtimali sai abin da ya dace da sauran maganganunsa. Wannan shine adalci. Yace wa haula'i, to su wa'annan malaman aksaru ma yubtaluna bil ittihadiyya wal hululiyya. Yaso da dama an jarabe su a zamanin su da masu bin aqidar ittihadiyya da hululiyya. Su wa'annan malamai irin su Shibili, irin su Junaidu da sauransu, a zamanin su an jarabce su da yawa yawa da yawan masu aqidar ittihadi da hululiyya. Masu aqidar ittihadi su da yan wahdatul wujud, masu cewa komai ma Allah ne. Su kuma yan ittihadiyya su ne masu cewa Allah mutum zai ta zikiri, ta zikiri, yana wurudai har sai Allah ya sauka a cikin jikinsa, shi ma ya zama Allah. Kun gane wannan? Su ba su mayar da kowa Allah ba, amma mutum zai iya zama Allah idan ya matsa da wuridi, ya matsa da zikiri da gudun duniya da kaza da kaza, to Allah zai iya sauka a cikin jikinsa, su haɗe da shi da Allah su zama abu ɗaya. To wanda su ne masu bin aƙidar ittihadiyya. To a zamanin wa'annan malaman sun jarabtu da irin wa'annan mutanen, alladhina yaj'aluna ar-rabba halan fil makhluqat, halan fil makhluqat, wanda suke sanya Ubangiji wanda yake sauka a cikin halittu. Sukan ce Ubangiji yakan sauka a cikin halittunsa, su ba su zama Allah. Mahdudan bi hududiha, sai ya iyakance kansa da iyakancewarsu. Mutakalliman bi hurufiha, sai ya riƙa magana da haruffansu. Kaga mutum yana magana, to ba shi yake magana ba, Allah ne yake magana. Kamar da masu ruqiya suke cewa in aljani zai riƙa halartowa a bakin mutum, ya riƙa magana da mai da harshen mutum din. To haka suke cewa shi ma Allah yana sauka a jikin bawa, idan yana magana to abin da yake faɗa Allah ne yake magana. Hatta yaj'alunahu huwal mutakallimu ala alsinatihim, har su mayar da Allah cewa wai shine yake yin magana akan harsunan su mutanen. Yace kama zakara zalika Abul Qasim, kamar da shi Abul Qasim din al-Qushairi ya ambaci wannan fi awwalir risala, a farko farkon risala din al-Qushairiyya ya ambaci wannan. Lamma zakara ma ahdathahu fasidu sufiyya, lokacin da ya ambaci abin da gurbatattun sufiya suka kirkira. Haisu qala, a yayin da ya ce shi Kushairi ce zalal wara'u, ya ce tsantseni ya gushi daga kan sufaye. Watuya busatuhu, an naɗiye tabarmar wara'u. Washtadda tam'u, sai kwaɗayi ya tsananta. Wa ƙauye ribatuhu, sai igiyar da take ɗaure shi, shi kwaɗayin sai ta yi ƙarfi. Wartahala anil qulubi hurmatu shari'a, alfarman shari'a sai ta gushe daga barin zukata, ya zama ba wata alfarma, ba wata daraja da ilimin shari'a yake da shi ko dokar shari'a take da shi a cikin zukata. Sufaye sun kai wannan matakin da shari'a ba kowai bace a idansu, cewa suke a shari'atu lil awam, shari'a ta gama garin mutane ce, wal haqiqatu lil khawas, haqiqa ita ce tasu su yan ajin tubarkalla, amma shari'a ta awamun nasu ce, ta gama garin mutane ce. Kaga aka kai matakin da alfarmar shari'a ta gushe daga cikin zakata. Wa addu qillatal mubalati bid-dini awsaqu zari'a, sai suka lissafa rashin bawa addini kulawa, kai watsi da harkar addini, ita ce hanya mafi amintuwa da za ta kai ka zuwa ga Allah. Kai watsi da addini. Qillatul wa'addu qillatal mubalat, suka lissafa ƙarancin bayar da kulawa biddini game da addini awsaqu zari'a, ita ce hanya mafi ƙarfi, wasila. Zari'a shine wasila, wata wasila da za ta kai ka zuwa ga wani abu. To shi wato wannan shine mafi ƙarfin wasila da za ta kai ka zuwa ga Allah. Ma'ana ka yi watsi da ilimi. Yanzu 'yan hakikan nan da ake nuno mana a Najeriya da irin su Maraɗi ɗin nan, wanda suke nuno kansu suna cewa 'yan hakika ne, me suke faɗa? Abin da suke faɗa kenan: ka sha giya, ka yi zina, ka yi kaza, wannan shine abin da zai fi kusantar da kai zuwa ga Allah. Amma sallah, azumi, wane ne wane ne, su suna ɗaukar wannan a matsayin kayan yara ne.
Aikin awam ne. Abinda shi Kushairin da kansa yake faɗa kenan a cikin Risalatul Kushairiyya a farko farkonta, yace wa rafadu tamyiz bainal halal wal haram, suka yi watsi da bambancewa tsakanin halal da haram. Ka ce wannan halal ne, wannan haram ne, ai ka riga ka shikenan, kai ka dawo cikin yan shari'a kenan. Amma in kana cikin yan hakika, babu halal babu haram a kanka. Halal shine abin da ranka yake sha'awa, matukar zuciyanka ta yi sha'awar abin, to kawai halal ne. Suka yi watsi da tantancewa tsakanin halal da haram. Yace wadanau bi tarkil ihtiram, suka mayar da watsi da ihtiram, shi da girmama al'amura na shari'a, suka mayar da shi shine addini. Wa tarhil ihtisham, watsi da abubuwa na jin kunya, ka zama kai mara kunya, tataccen mara kunya, to wannan shine addini. Ka zama tataccen fitsararre mara kunya, al-ihtisham shi da kunya, to ka zama kayi watsi da ita, wannan suka mai da shi shine addini. Wastakhaffu bi ada'il ibadat, suka yi sakaci game da aiwatar da ibadodi, ba su damu da ibada ba. Wastahadu bis sawmi was sala, suka yi wulakantar da sallah da azumi, suka tozarta azumi da sallah, ba sa yi. Wa rakadu ila midanil ghaflat, suka tafi a guje zuwa ga fagagen abubuwa masu sanya gafala, gafala da addini, gafala da Allah, gafala da abubuwa na addini. Suka wato suka karkata zuwa ga wannan a guje. Wa rakanu ila ittiba'i shahawat, sannan suka wato karkata zuwa ga bibiyar sha'awowi. Wa qillatil mubalati bi ta'atil mahzurat, da kuma ƙarancin kulawa wajen zakkewa abubuwa da shari'a ta yi hani. Suka yi watsi da wannan, ba sa kulawa, shari'a ta hana, ba ruwansu. Walirtifaqi bima ya'khuzunahu min as-suqati wan niswani wa ashabi sultan, suka mai da kansu waɗanda suke jin daɗi, suke morewa. Al-irtifaq shine hutawa da morewa. Wa hasun ila'ika wa abin nan ba wannan ba, bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa. Al-irtifaq, abun shan yayi muni, kuma mahutar gurin hutun yayi muni. Al-irtifaq shine wato abin nan kayan amfani da suke samar da hutu. Aga mutum yana da gurin da yake hutawa, yana da kayansa masu laushi da yake kwanciya a kai, kayan sanyaya ɗaki, kayan kaza, kayan kaza, da kayan more rayuwa. Suka mayar da wato hanyar hutawarsu, hanyar samun amfaninsu, abinda za su ci su rayu, shine ma ya akhuzunahu, abinda suke karɓarsa, min as-suqati, na daga talakawa. As-suqa su ne mabiya shugabanni, kamar ka ce talakawa. Wani suwan da mata, wa ashabu sultan, da kuma ma'abuta sarauta. Ma'abuta sarauta, za a je wajen sarakuna a yi sajada, a karɓo kuɗi, a yi ƙarerai, a yi kaza, mu muke muku addu'a, mun yi sabkar Alkur'ani dubu wato 7,777,000, kuma la ilaha illallahu mun karanta 19,000 da mu da muridanmu da 900 da kaza. A zo a la ilaha illallah, saukar Ƙur'ani an yi kaza, an yi miliyon kaza. Me ake so kenan? Hukuma ku kawo kuɗi, mu muke muku addu'a, mu muke saukar Ƙur'ani, mu muke kaza. Sauran mutane su ma a mai da su muridai, suna kawo kuɗi ana karɓa. Mata kuma su ma a hannunsu ake karɓar kuɗi, ku kawo a yi muku kaza, ku samu kaza. Wannan ita ce hanyar cin abincinsu, in ji Kushairi. Ya ce summa lam yardahu bima ta'atauhu, sannan kuma duk da haka ba su gamsu ba da abin nan da suka aikata na laifi, min su'i hazil af'al, ba su gamsu ba da munin wa'annan ayyuka, hatta asharu ila a'la al-haqa'iq wal ahwal, har sai da suka yi nuni, suka yi ishara zuwa ga mafi ɗaukakar abubuwa na haƙa'iq, suka yi ishara zuwa ga abubuwa, wasu halayya mafi ɗaukaka, wasu halayya mafi ɗaukaka. Fadda'u annahum taharraru ar-riqil aghlal. Hali mafi ɗaukaka shine ka zama bawan Allah, ko ka zama bawan Allah shine hali mafi ɗaukaka. Sannan kuma haƙiƙanin lamari shine a kaɗaita Allah da bauta, a kaɗaita Allah da bauta, Komai ya kasance yana ƙarƙashin kulawar Ubangiji. To amma sai da suka yi ishara zuwa ga wannan, suka tsokano wannan, fadda'u annahum taharraru ar-riqil aghlal, sai suka yi da'awar cewa ai su sun riga sun samu yanci daga bautar sasari, sarƙa da ake kama ka a ɗaure ka ta ibada, a ɗaure ka da ibada, a ce ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, kar ka sha giya, kar ka yi zina. Ai wannan kamar an sa maka mari ne, an ɗaure ka, an sa maka kukumi. To su sun samu yanci daga wannan marin, sun samu yanci. Wa tahaqqaqu bi haqa'iqil Wisal, suka tabbatar da abubuwa na haqa'iq na alwisal, isa zuwa ga Allah. Suka ce su sun riga sun isa zuwa ga Allah. Ana sallah ne da a isa ga Allah, to su sun riga sun isa ga Allah. Wa aqimis salata li zikri, ka tsayar da sallah domin tuna ne. Suka ce to su kullun cikin tuna Allah suke. Da haka su sun riga sun yi wusuli. Daman kana ibada ne dan kai wusuli, to su sun riga sun yi. Wa annahum qa'imuna bil haqqi, kuma su a tsaye suke da gaskiya, suna tsaye wajen tabbatar da gaskiya. Tajri alaihim ahkamuhu, hukunce hukuncen Allah suna gudana a kansu. Wa hum mahwun, alhali su mahwun a shafe suke, babu su. Aka ce mahawu a yaran su shine rafu awsafil ada, raf'u awsafil ada, ma'ana ɗauke duk wata sifa ta al'ada wadda aka sani, to ta kau daga kuma izalatul illa, suna kiran al-mahawu da izalatul illa. Ma'ana su sun riga a lokacin da suke sun riga sun narke, sun zama babu su, to hukunce hukuncen suke gudana a kansu. Da haka laysa lillahi alaihim fima yusirunahu aw yazarunahu atbun wala law. Haka a cikin duk abin da za su aikata da abin da za su bari suke aikatawa, Allah ba zai zarge su ba, Allah ba zai aibata musu ba, saboda a lokacin sun riga sun narke, sun zamo babu su. A lokacin da hukunce-hukuncen suke gudana a kansu, a lokacin ai su babu su, sun narke. Da haka ko da a cikin wannan hali na mahau sun aikata wani abu da ba daidai ba, ko kuma sun bar wani abu da ya kamata su yi, to ba za a aibata musu ba, kuma ba za a zarge su ba. Wa annahum kushifu bi asraril wahdaniyya, kuma su an riga an yaye musu sirrin wahdaniyya ta Ubangiji, an yaye musu wannan sirrin. Waqtatafu anhum bil kulliyya, waqtatafu anhum bil kulliyya, an riga an warce su daga kansu gaba ɗaya, kamar a ƙwace ma kanka kai. Kuna ganin abin? Kai a ƙwace ka daga kanka. Su haka aka yi musu, su an ƙwace su daga kansu. Iqtatafu anhum ay an anfusihim bil kulliyya. Mai sharhi masu yin ta'aliki ta haƙiƙin risala ta Kushairiyya suke cewa abin da suke nufi da wannan, ai juzibat qulubuhum wa arwahuhum lil haqqi jazban, an fizge rayukan zukatansu da rayukansu wato zuwa ga Allah, fizgewa wato jazban sari'an, hatta lam yabqa fihim sa'atan li ghairihi, har sai har ya rage ba wani abu da ya saura, ba wani abu da na yalwa da ya saura ga wani Allah. Su gaba ɗayansu sun narke, Allah ya fizge su daga kansu zuwa gare shi. Wa zalat anhum ahkamuhu albashariyya, duk wasu hukunce hukuncen Allah na yan adamtaka ta kau daga kansu. Wa baqaw ba'da fana'ihim anhum bi anwari samadiyya, sai suka wanzu bayan narkewarsu, fana'insu daga kansu, to sai suka wanzu da hasken samadiyya. Sai ce wal qa'ilu anhum ghayruhum idza nataqu, wanda yake furuci daga gare su waninsu ne idan sun yi furuci. Wan na'ibu anhum siwahum, wanda yake wakiltar su waninsu ne fi ma tasarrafu, a cikin tasarrufin da suka yi. Idan suka yi tasarrufi ba su suka yi ba, wani ne yayi. Idan suka yi magana ba su suka yi ba, wani ne yayi. Bal surrifu, bal sarrafa su ake yi kamar yadda ganye yake kada, iska yake kada ganyen itaciya. Yace wa haula'i kasiruna fil muntasibina ila sufiyya, ya ce to wa'annan suna nan da yawa cikin waɗanda suke dangata kansu zuwa ga sufanci. Wa ala misli zalika qutila al hallaj, akan irin wannan ne aka kashe Hallaju. Kun gane wannan? Akan irin wannan aka kashe Hallaji. Hallaji in mun zo za mu mun zo darasi na gaba za mu yi ƙarin bayani akan wane ne shi Hallaji din. Gashi nan malam ya sa lamba ƙasa. Sai mu tashi akan fashibili wa amsaluhu. Maganan bata ƙare ba wannan da muke kanta, alwajhu sani din. Shibili da ire-irensa, ya ce yuriduna an yumayyizu bainal khalqi wal makhluq. A lokacin da ya faɗi waccan maganan da ya faɗa, so yake bambance tsakanin mahalicci da halitta. Amma shi wancan sai ya ɗauki maganar sai ya ɗora ta akan abin da ba shi Shibilin yake nufi ba.
Mun zo darasi mai zuwa ma tashi kan wannan gabar. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.